Hannatu, ya jikin naki ne?
Jiki da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
Inna ce ta ce wai a bar zancen ka a ƙara tada magana.
A bar zancen? Saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
A bar zancen?
Ni fa ka ga na ga fa ishara, ka gani? Dan fa muka shiga gidan da kaga da me take da suna magulma ce da ta kawo mu gulma da bata yi magana ba, ai ba su riƙe ta ba, ai ni suka da ni ce uwan baki. In ji fa abin da fa suka mun fa fi sabilillahi.
Kai, su suka ji miki wannan raunin? To kin ga, ni ba zan bar wannan abun ba. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Duk hanyar da zan bi, wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba. Ƙarya ne.
Dan Allah.
Matar da zan aura, duk garin nan ba wani wanda ya isa min wannan abin da aka yi mu.
Kai, ƙarya ne.
Dan suna matan mai gari.
To ka bar zancen, ni tunda na ce na haƙura, ka bar shi mana dan Allah.
To ni ban haƙura ba.
To ya sani wallahi ma da ba a gaya ma. Shi dai fitina a kwance yake, babu kyau ka tada shi. Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina. Ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce, sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta. Ƙarya ne, ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne, durin uwa, ƙarya ne.
Mu dole ne mu je mu nema.
Dole ne, ƙarya ne wallahi.
Dan Allah.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku, da yarsa da wace ba yarsa ba, ya ce in gaya muku, ai ya wajabta ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan. Kun ji abin da hakimi ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a basu, wanda ya zamanto cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
La. Riba ya zame musu.
Ya zame masu gobaran ciki a kenan.
Kai.
Kai, an kuɗi baba ya ce a basu?
Kwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikinsu? Ke ce kika ba kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a basu kuɗi aka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Wannan al'amari a gare su kuma ka ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo dukan. Itace wani ya sa ya doki haƙarƙari na. Numfashi na zai iya fuski. Sai na nemo shi.
Ai ba yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye.
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai ne me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fuzogowa.
Kake me?
Nake fuzogowa.
Zugowa.
Fuzogowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode mun ji, tunda an riga an ba su kuɗi sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Shedan kuma da yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A yi haƙuri. Me? Liman. Ya. To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albishir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunne, kuma duk sun yarda.
Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yanda abin da ta yi a da bata kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? Wannan shine abin da ke so.
Wannan abu ya yi daidai, ranka.
Yawwa.
To amma ranka ya daɗe, na ji daɗin wannan sako da na riska a yanzu. Yawwa. Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harzaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka ba ne?
Aha, ba ranka da za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu da kowa ka daɗe a zo a san an yi.
Haba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ai magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke, ba za ku iya ba.
Ba fa liman da ya ce kar a yi gini. Wasu
Ina sarkin gida.
Allah ya
Ai maganar gini shi liman mai hankali ne. Shi ya san alherin abin, ya kuma san rashin alherin. Duk wanda ya kawo tsokacin baya son wannan abin, ai jahilci ne. Baka bincika abu ka san muhimmancinsa ba ko rashin muhimmancinsa ka kurin dan son zuciya ka ce ba ka so. To yanzu kyas muke ran da duk aka ce an kuma bawa wani abu a cikinsa, an ba su wani abu, wani ya sa hannu ya karɓa, an koma kenan ba wancan maganar ba. Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
An koma.
To ranka daɗe.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke. Dan mu mutum kare.
Ranka daɗe, ba jahilci A ce za a kewaye makabarta, ginin makabarta a kewaye ta.
Ka ga maganar manya.
Ka san fa mai unguwa ni lokaci na.
Sannu Ladidi. Oh, gaskiya Ladidi, kinga mai garin nan fa yana da kirki. Tunda abin da ya same ki ba kin ne da ki ta abin nan aikowa, kina ta ɗawainiya kaiwa da kawowa, ya aiko da wannan ya zo ya abin da ya turo a duba ki. Ai ba abin da za mu ce mishi sai dai godiya.
Ai iya so nake in samu sauƙi sosai in ɗau fansar abin da suka min.
Fansa kuma? Tunda kuma jin wannan magana a bakin ki.
Iya sun ci bilis kenan?
Kina ganin fa irin ɗawainiya fa da ya dinga yi fa da mai gari da mai unguwa fa. Ai ko saboda su ma a ƙyale wannan magana.
Gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba, wallahi sai na nuna musu ni ba kan wallasa ba ne. Daga kaina sun daina yin wannan.
Wato ba za ki bari ba kenan, ina faɗa kina faɗa.
Yanzu haka za ku yi shuru an kada mu kenan mu haƙura? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ko idan kun haƙura ni ba zan haƙura ba.
Yaya? To me zaki?
Ba dole mu haƙura ba? In ba haka ba mu za mu kwana a ciki.
Shi kenan. Ku na zuba ba muku ido ko haƙura. Ai babana ne akimin ko? Ni sai na karɓi 'yanci na.
To ta yaya?
Mai gida, wai matar da zaka aura wani zai zo ya shiga cikin wannan ɗan ba ana kashe shi ba.
To shin ma su waye wa'annan? Menene dalilin da yasa suka aikata wannan abu?
Ni kaina fa abun yana matuƙar bani mamaki. Ya ɗaure mun kai abun sosai.
Ni fa ina ji barayi ne ba. Don muna fitowa suka yi far suka aure katanga suka gudu.
Ni a tunanina akwai wata manufa akan wannan al'amari.
Babu shakka wannan abun ni ina ganin ture ne. Kawai turowa aka yi a kashe shi, ba wai wani abu ba.
A duk kafutinin garin nan yallaɓai ba shi da wani abokin gaba a sani na da shi. Ne dai na san in ka duk inda ka je ko abokin gaba ko na hamayya babu, matsalarsa ɗaya a cikin gidansa.
To ai sai a fara binciken daga cikin gidan ko akwai waɗanda suke son su ga bayan nasa.
Kai, kai,
Ta kanki dai za a fara. Tunda ke ce kike cewa kina da mafita.
Ba ku ji abin da nake ce muku ba ne?
Uwar gida da amarya ku fannin.
Da me zai ji?
Ke in kina cin ƙasa ki kiyayi ta curi.
A cikin gidan
Ruwa ba ta wando bane ba.
Kai,
Kiyaye ni. Kina ji? Mu zama daram a cikin gidan.
Wallahi baki
Sarkin gida. Dan daga na zai tashi.
Da me zai ji? Da abin da yake damunsa ko kuma da hayaniyar taku?
Kashe ki zan yi. Kuɗin cizo kika zama sai na kashe ki.
Ba magana nake muku ma. Magana ba nake muku ko?
Ba za fa ta yi min magana in ta ne
Ba ke ba ke ba wai ina tambaye ku, ina muku magana ko ba magana nake muku ba? Da me zai ji? Da wannan larurar da take jikinsa ko kuma a'a da hayaniyar taku?
Wayana. Marken nan yadda kamar shi. Wallahi nan
Cikin tashin halin kalin da yake. Ga kuma naku, ga kuma larurar take jikinsa. Wannan ma ba za ku yi izina ba, ku yi masa haƙuri ba, ku yi mai addu'a ba?
Za samu kunun tsamiya.
A to ai sai a dama ranka da kai.
Wace ce yake a ɗakinta?
Ɗaki na.
To je ki kawo masa kunun.
Samun ga ai mun ga gandan ganda.
Adama kunu da guba.
Shiga ki je ki.
Adama kunu da guba. Ai mu ne dai, ni ce dai nake zuwa can din dai.
Ke.
Ni ce nake zuwa can din dai.
Ka tafi sai fariya.
Gaya gandan gandan.
Mai raunin ne shi ne kike kunu. Mai raunin ne shi ne kike kunu.
Kunu no no.
Da mutunci.
Ah, Habib, yaran kaka duk ka canza ne. To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abun, muka haura gidan mai gari muka wannan ta'asan. Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Bai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abun. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ɗakin ta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne?
Dakata ka ji, mai gari ne duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda kai.
Na'am.
Ba za ka zo muna cikin maganganun mu za ka zo.
Ya zo mana.
Zo mana.
Wani munafikin wani ɗan gemun ka.
A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba. An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na hakika mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce?
Eh?
Gaskiya ne Kai ma ya taba ka kenan?
To akan haka ne. An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
Wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalin. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah.
Dole
Ha? Allah ya ce, annabi ya ce, sai in ji tsoron wani? Wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro. Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadara Allah ka qadiri. Lala lala lala.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni? Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka, kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ka je ka sha
Da halak da haram a bayyane suke.
Kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Gaskiya ne, ka ce malam namu ne kai.
Eh, babu komai.
To a ƙara gaba tunda dai ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, madaura madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.
A'a.
Mai unguwa?
Ranka daɗe. Allah ga wata mala.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari a daddake shi? Mun mu zuba ido ba za mu yi wani abu akai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari, ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu. Da sa hannun uwar gidansa, ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Ita ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya, zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin To.
Yanzu abin da za a yi. Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi mu shaida masa ga abin da yake faruwa. In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
Tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, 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 amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa.
Allah maliman.
Haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
A ɗebo fa dandama.
Allah.
Billahi lazi a ɗebo fa dandama.
To.
Da yasin.
To ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali. Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa, ka daina zan ci a hankali.
Eh. A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai bakin bakin nan ta turo mutanen nan aiwa mai gida duka fa.
Za ta rina. Za ta rina. Domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan. Tafiya kike gani ba.
Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu ɗauratawa. Koranta za mu yi a gidan nan.
Alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi sai mun fidda ta. Don ba za mu yarda. Kanta za ta kwashe kayan ta bar gidan.
In ban da namiji ma da kwashe-kwashe da kwashe-kwashe ana da mata. Ka je ka ɗauko wannan mai baƙin baki. Ni na rasa me gani a jikinta.
Oh, bakin bakin ya gani. Wai san mata ne ko
Kullum ba ta da lafiya. Kullum cikin ciwo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi. In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar sa, zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan al'amari?
Kome kisan mace, kome kisan mace da makircinta, to wallahi azum wannan karanta ta ta kare, dan sai mun fito mun faɗi gaskiya.
Zancen banza, zancen wofi. Ba in ji tusa. Idan mutum ya isa, ko kuma idan in ce idan kin isa, ki fito fili ki kalli cikin ƙwayan idanuwa na ki faɗa, ko ki nuna ni da ɗan yatsa sai na ɓalla ɗan yatsa.
To tsoron ki nake ji?
Kalle ni kika yi magana sai na kamce ki da mari.
Tsoron ki nake ji da ba zan faɗi gaskiya ba?
Ta duk wannan da kike faɗa ba kiran sunan na kika yi kika ce kaza da ke nake.
To tsoron ki nake? In na faɗa ɗin me zaki? Ƙuliƙulin kubura zaki da ni?
Ki ma isa ba.
Wallahi baki isa ba sai in faɗa.
Ba na jin tsoron kai. Bari faɗa Jin tsoro.
Ai ba tsoron ki nake ba. Faɗa sai mun faɗa. Yawwa.
Menene? Kina yaye nan na tona. Kina yaye nan na tona ki.
Magana nake muku. Da me sai ji? Menene kuma haka? Menene haka?
Ka gaya mata ta fita hanya na.
Yanzu ba za ku saurare ni ba?
Ba lambu ba. Ya zuba ruwa a ƙasa, ya zuba a kan fulayoyi. Wofi. Ko daga wani ƙauye aka ɗauko mana ita hoho? Amma 'yan ƙauyen ne, ai 'yan ƙauye yanzu sun waye. Ke ƙauyen naki ma kai ya kwance.
Kai, Kai.
Kai ya warware. Mahaukaciya. Mahaukaciya ƴar masu kule. Mahaukaciya ƴar masu kule. Mahaukaciya ƴar masu kule.
Ke dai da shiga ɗaki ki zaman ki. Ke ma koma ɗaki. Koma ɗaki. Koma ɗaki. Za ta goma ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba. Sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na, wasiƙa ranka daɗe da aka ce baka.
Haba sarkin gida. Ai yanzu bai kamata ka bashi wani sako ba ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya sannan sai ka bashi.
Yake cikon umarni ne wa makaho da waje. Ka san amma da Allah ya ba da sauƙi, Allah ya ba da lafiya.
Ranka daɗe, ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna a kula da yallaɓai. Eh, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Sannan ranka daɗe.
Jabir, abin da kai gaskiya baka kyauta ba, raina ya ɓaci wallahi, ba zan goyi ma ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin, inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi, ka ki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin bisa sabilillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun zama. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba. Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi ba
Ki fahimce ni.
Ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi. Dan abin da ya faru da kai Jabir, ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga, ki sani fa so bai da ƙashi. Wannan ce irin damuwa ce. In ita ne wannan abun kuma ita aka ce wa mutunci. Ya kamata ta fahimce ni.
Ina gode wa Allah da ya bani sauƙi. Kuma ni na san duk abin da ya faru Kaddara ce, ko ba gaskiya ba? Kuma shi musulmi ke so a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya dora masa, ko ba gaskiya ba? Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Don haka ina son sarkin gida ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne, idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izini na ka sauwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini, wasalahi.
Kai daɗe. Allah sarki, lamar ya yi daidai. Allah. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai anguwa. Usaini ɗan
Na.
Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Ƙara.
Kai, Kai da za ka firgita mutane.
Allah sarki. To haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe, ko da jika na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so. Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman, ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin ruguntsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi bane, kuma saƙo ne daga sama wurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba, kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman, wace irin dama za a ba wa'annan matan? Wace irin dama ce ba a ba su ba? Ko me ka ba su wa'annan matan, abin da za su kuma yi kenan.
Naji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba.
Allah ya taimake.
Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa? Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce a yi ko kar a yi. Amma ai haramun ne kai katsalandan ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma a yi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar Zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba ka hana ranka
A dai je a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne? In ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a. Bari numfashin ya dawo tukuna.
Na Kande.
Na'am, ƙawata.
Ko kike iba?
Wallahi kan kin gama na. Mu je ko? Yawwa. Wai ni kuwa gulma ba zai gumi ba.
Ina jin ki.
Wai wace irin mata mai gari zai aura ne haka? Gari ya ruɗe matansa suka ruɗe haka.
Kin so ko matar da aka ce mai gari zai aura kyakkyawar gaske ce, ki wallahi ko da ni ce dole hankali na ya tashi.
Ku dai mata ba a raba ku da gulma. Duk inda kuka haɗu sai kun yi munafurci, na ranku kuma da mai gari a auren sa mana.
To kai na ruwanka? Ko gulma da son jin zance waye sa da kai?
Ko da dan na yi magana sai a ji zafin magana ta?
Ni ba na son gulma irin wannan, kin ga ƙawata.
Ga kunan masu yin gulma, kuna cin mutum, kuna cin naman mutum ɗanye, mai gari kuma sai ya aure.
Ka janyo wa kanka. Kuma wanda ya ebo da zafi bakin sa.
Yarinya.
Da baka sa baki ba za a gaya maka.
Kada ki mu rashin kunya. In kika yi mu rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin wallahi. Da kauye kai ku caka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba gidan musulmi ne.
Wannan sallama haka?
Kamar yaya ba gidan musulmi bane. A to ana ta sallama an ji kun yi shiru ne ai. To, da me kika zo to zo.
Aiken mu aka yi.
Mu ƴan uwan amarya ne. Mun zo ne don a nuna mana ɗakin amarya saboda muna son za mu yi gyare-gyare a ciki.
Ɗan uwan amare.
Eh. To kuwa.
Sai ku je ku nemi mai gari. Ku je ku same shi, ku yi mishi magana, ku ce kun zo a nuna muku ɗakin amarya, amma ku kun yi kaɗan, ku zo ku tambaye mu ina ne ɗakin amarya.
A'a, da ka ta wayar Allah mu fa ba faɗa muka zo ba.
To ai in ma tashin hankalin kuka zo, ai gidan shi kuka tarar.
Sannan ku da zuwa tashin hankali. Daidai da ku.
Ta malama. Ta kuka zo kuma asuwa. Da ke zan yi magana, wannan yar aikin ki ce ko dai matar gidan ce?
Na. Ni ma dai haka na gani.
Kama da matan gida.
Ni ce ma yar aiki.
To ai ko me gari har ya gama aure aurensa ba zai auro kamata ba.
Kaman mu ba.
Kuma ba zai auro kaman mu ba. In banda namiji ma da jaraba da kwashe-kwashe, kana da kaman mu a gida, ka je ka auro wata wai ka kawo, to me za ta yi maka wanda mu ba za mu yi maka ba?
Shi fa na gani.
A hakan? To ce mana yi cewa kun gallabe shi a cikin gida, kun ishe shi da tashin hankali, shi yasa zai auro ƴan uwan mu. Nuna mana ɗaki in za ku nuna mana, in ba za ku nuna mana ba kuma mu kama gaba.
To yanzu dan Allah dan Annabi wa gari wa yanzu ku wannan abu bai zama izina kanku ba saboda girman Allah. Duba yadda aka lukuma yariyar na goshi.
Yanzu ba abin da za a ɗauka, ba abin da za a yi musu, ba wani matakin da za a ɗauka a kansu.
Mataki? Sa'in da kuka ɗauki yarinya a nan gurin kuka sun wata ita, mataki da aka ɗauka?
Ba an ba su kuɗi ba.
To tsaya ma ki ji, matsayin mu ɗaya da su? Ai matsayin mu ba ɗaya da su ba. Ya kamata a nuna masu kuransu da kuskurensu.
To ai ba wani zancen wani matsayi. Abin da kuka aikata gashi ya da kanku. Ku laifi biyu kuka samu fa. Kuka da wancan kuka jawo aka riƙe ni ma. To yanzu gashi. Kumi.
Yaya. Ni gaskiya ni na haƙura da wannan matsalar. Na haƙura, kawai na haƙura, na bar mai gari ya je ya yi aurensa. Ya je ya yi aurensa, in ya so in duk karkaran nan zai auro ya kawo, ya je ya auro su ya kawo.
Allah miki albarka.
Kin haƙura?
Ya je ya kawo duk karkaran nan, matan karkaran nan ya auro su, 'yan mata da
Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba, wallahi ba zan yadda ba.
La ilaha illallah. Wai kina babba ki dinga aikin yara saboda girman Allah. Wannan da farkon musulunci ta zo. Wannan da farkon musulunci ta zo. Sai an tara kanta. Allah wallahi. Irin ku ne Sayyidina Ali yake sata kuma nan mai baki biyu. Tun mutum kai da ta kanki zai fara.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan haƙura ba.
Ashe ya gani kuma na gani.
Wallahi ba zan haƙura ba. Ya san ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A radu ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ba kuma ba.
Wallahi ba zan yadda ba.
Allah miki albarka ki kuma. Allah miki albarka. Ke kuma ko ki haƙura ko ki haƙura.
Kyale ne. Ai an sha budiri.
Ai Kano.
Wallahi.
A wajen kenan. Dan buɗe fuskar ku a gaisa ko ba gaskiya Yawwa.
Tunda an kwan biyu. Tunda aka yi tsaftar nan. Allah sarki ba a haɗu ba.
Kwarai.
A'a, ni ma ai dama na daɗe da son ganka, tunda an ce kai ne na hannun daman mai gari. Gashi kuma yau Allah ya sa na ganka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. هذا القلول الفتا بتا ليس المقبول فتا بتا هذه في كل دور يكي من دور يكي.
Wallahi kuma.
To saya ta zaka aure mutum ne irin ganin aljana.
Ban gane aljana kuma. Tsakanin
Allah ba za ka yi
Allah sai ka soke.
Wallahi.
Aljana kuma.
Mai gida ya haƙuri.
Sai ka haɗa gangamin ado. Haɗa gangamin ado.
A gangamin bori dai.
Ke kari a haɗa hawan borin. Ha? Sai ke mai kamar ɗan bori. Amarya ke.
Eh, mai gida ai.
A yau, a yau.
Ina ganin
Yau. A.
Ai ina ganin bai taɓa kallon kwalliya irin wannan ba.
Wai na ya sani sha sha sha. Allah zargi. Ai me ya san sirrin lashi. Ai ba san sirrin bai. To yanzu abin da za a yi, bari in je turo muke yan naki ko gaisa. Ni abin da nake so, ban auro ki dan a zuwa ta da hankali ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
Madalla, ni zaman lafiya nake so. Yanda nake mulki na a garin nan na zaman lafiya biya da talakawa na, to ke ma ku zauna da su lafiya.
Eh, abokanan zama ne. Dole in bi su.
Madalla. Yawo, bari turo su. Ya.
A kirawo su, zan bi su sau da kafa. Zan bi su sau da kafa. Duk abin da suka ce in yi zan yi. Yawwa, kuma in Allah ya yarda ba za ka ji wani tashin hankali ba.
Duniya, ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu? Wannan shi ake kira shu'uma.
Sunan wata.
Me wannan? Hanya mutumin nan na da hankali kuwa?
Yanzu duk ɓata lokacinmu wai akan wannan matan?
Ya. Mun gano amarya?
Mun gano ta.
Yawwa.
Mun gano Indiya amaryarka.
Ko kuma Baturiya ba ko Balarabiya.
Ku saki zuciyarku, ku saki zuciyarku. Ai, duk tsawon dai.
Yo, mu tun yaushe muka saki zuciya?
Na saki ake saki. Yawwa. Ya saki zuciyarki akan dai kan wannan auren.
Yanzu kai da wai akan wannan duk ake wannan hargowan kake ta wannan kai kawon, wallahi inda na san wannan zaka auro, ni da kaina zan biya sadakin. Ba za mu zauna ana muna duka, ana dukan mu, ana ji mana ciwo ba.
Ke ya cuce mu. Wallahi ka cuce mu. Da na san wannan sukuta na zaka kwaso, ba abin da zai sa nan ta da jijiyoyin wuya na. Wallahi baka kyauta min ba.
Eh, kai yanzu wannan Idan ka rufewa yayi?
La ilaha. Ya rufe.
To shi sa idan aka kawo maka al'amari gabanka, idan baka da masaniya a kansa, baka sanya yake ba, kar ka yake hukunci. Hauka ne da dabbanci a kawo maka abu haka kurin baka san menene abun ba, ka ce kar a yi ko kuma a yi, baka san muhimmancin abun ba. Ka zama doki, ka zama gurgurmin jakin dawa. In dai ba, wallahi tallahi duk abin da baka da shari'a a kansa, baka san yadda yake ba, ka yake hukunci da kai da godiya da karar ruwa. Wallahi da karar ruwa rige ne bi gundumin bakin nan dususu mai jera duzuzu da jaki. Yawa, kada kai da kada duk dai kuke. Wallahi in dai za a kawo maka abu baka san shari'ar abin ba, kuma kawai kai wankan tsarki ka yanke hukunci, ka zama dabba wallahi. Amma idan kana da ka san hukuncin abu, aka kawo maka shi gabanka, to sai ka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya zo da shi, sai kai magana a kansa. Shine magana. To yanzu kun ga yayin nan.
Ya.
Ai an dai wannan. Ko ba ku gane wani?
Sukutanatu.
A akwai.